Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Ya Arman, kashi na 7. Kwara ta fito, an ta Aisha ce ta kalle ta, ta ce, "Wow, kin ga yadda kika yi kyau kuwa, ƙanwata?" Sai sannan mami suka kalle ta, su ma sun ga ta musu kyau. Mama ce ta ce, "Irin wannan gayu sai ina haka kuma." Murmushi ce ta ce, "Mama, anti zan raka unguwa." Mama ce ta ce, "Daga dawowa ba ko wuta, sannu kafar yawo." "Mama, ganin gari ne fa kawai zan yi," ta faɗa tana riko Aira tana gyara mata mayafinta. "Yawwa, kin yi kyau sosai sista, yau akwai hotuna." Mami ce ta ce, "Ai fa ƙauna ta dawo, Aisha da Aira tsohuwar zuma." Dariya Aisha ce ta ce, "Faɗi da ƙari mami, ai ni duk ita kaɗai ne missing." Mama ce ta ce, "Ai halin ne ya zo ɗaya shi yasa." Dariya mami ce ta ce, "Haka ne yaya, halin Aira da Aisha duka ɗaya ne, ba abin da Aira ta rabo na Aisha." Dariya suka yi gabaki ɗayansu. Suna hakan Abba ya shigo falon. Bayan ya zauna har ƙasa ta durƙusa ta gaishe da Abba. Ya amsa sai farin ciki yake. "An kammala karatu ko Aisha? Allah ya miki albarka, Allah ya baki abin da kike nema duniya da lahira. Yadda kika faranta min, Allah ya baki masu faranta miki. Na gode da yadda kika yi biyayya akan komai. Baki bani matsala ba. Karatun da na tura shi kika yi ba tare da kin bakanta min ko an taɓa kawo min koken ki ba. Ko ki biye wa samari, duk da dai ba yawo nake da ke ba. Na ji daɗi sosai, Allah ya miki albarka." Amin, Aisha ta amsa sosai ta farin ciki da dama mahaifin nata. Sannan ya ce, "Kamar yadda ya yanki Maryam da Umar bayan kammala digiri ɗinsu na kai su aikin hajji da umara, insha Allah ke ma ki shirya za ki fara zuwa umara kafin lokacin aikin hajji ya yi. Allah ya miki albarka." Sosai Aisha ta farin ciki mara misaltuwa ta ce, "Abba, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe." Aira kuwa tana tsaye duk ta yi sanyi. Ta san Abba da ita yake na cewa Aisha bata ba shi matsala ba. Don haka yake ce ma Aira idan yana mata faɗa ya ce ita ce ke neman bashi matsala cikin 'ya'yan shi. Amma hakan bai hana ta ta 'yar uwarta ta farin ciki ba. Ji take dama ita ce. Sai da Abba ya gama sanya Aisha albarka tukunne ta yi zai shige ciki. A hankali Aira ta ce, "Ina yini Abba?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Lafiya." Dan tun sanda ya ganta a mota amma bayan dukan da ya mata amma ta raina shi bata daddara ba. Yanzu ya tsaya yana tara su ita da shi ya ga gudun ruwansu. Sosai Aira bata ji daɗin yadda abban ya amsa mata ba, sai da ta goge hawaye. Aisha ma sai da ta yi mamaki don ta san yadda abban ke son Aira. Duk da Abba bai gwada bambanci tsakanin 'ya'yan shi ba, amma a yadda ta sani ya fi nuna a Aira su. Sai suka alakanta hakan da sunan mamansu ne da take da shi. Sai da suka fito Aisha ta ce, "Sista, ya na ga Abba bai kula ki ba?" "Wallahi ni ma ban sani ba anti," ta faɗa tana goge hawayenta. Makullin ki Aisha ta amsa hannun direba ta tuka suka tafi. Aira ta zauna a gefenta. Gidan gawar Aisha suka fara zuwa, ba su jima ba suka fito, suka wuce wurin wani shaƙatawa. Sosai Aisha ta kashe musu selfie da wayar ta iPhone 12 Pro. Ita da Aira sosai suka yi kyau kamar wasu 'yan biyu. Kowa ya san siya sai dai kowa ya san siyasan Aisha ta girma Aira a shekaru. Bayan nan suka shiga wajen shan ice cream. Suna cikin sha wayar Aisha ta yi ringing. Ta ɗauka ita dai Aira ba ta ji me aka faɗa daga ɗaya ɓangaren ba. Sai ji ta Aisha ta ce, "Okay baby, ka shigo za ka gamu da maroon ɗin a baya." Bata katse wayar ba suka hango shi yana nufo su. Aisha murmushi ya kasa barin fuskar ta har ya ƙaraso ya zauna akan kujerar kusa da ita. Aira dai na kallon su kawai. Shi ma ba laifi yana da kyau, gashi da gani kamar akwai naira. Aisha cikin farin ciki ta ce, "Na yi missing ɗin kamar baby. Tun fasan daga kamun ziyara rabon da muga juna kusan wata 5," ta faɗa tana shagwabe fuska. Shi ma cikin so da ƙauna ya ce, "Ni ma na yi missing ɗinki princess. Kin san yau ba cikin ƙaramin farin ciki nake ba na ganin ki." Sannan ya kalla Aira da take kallon su ya ce, "Diya ko ita ce kanwar tamu da ake ji da ita?" Aisha ta ce, "I baby, ita ce." Aira ko ya faɗa yana kallon Aira. Murmushi ce ta ce, "I, ina yini? Lafiya lau kanwar mu, ya school? Gaskiya yayi kina ji da ke fa, kusan kullum sai ta mun maganar ki." Murmushi Aira ce ta ce, "Ai ni ma ina ji da ita sosai." Aira na jin Aisha da saurayinta na zuba lafiya da cikin ranta mamaki take.
Daga ƙarshe ma barin wajen suka yi suka koma ɗan nesa da ita. Tana nan zaune riƙe da wayar Aisha ta biyu wani ya mata sallama. Ba tare ta dago ba ta amsa. Zan iya zama hajiya? Ba matsala, ta faɗa tana kau da kai. ‘Yan mata, ba za ki kalle ni ba ne? Ya faɗa yana murmushi kamar ba za ta rabu ba, sai kuma ta ɗauko ta gan shi. Dogo ne mai matsakaicin jiki, ya sha shaddarsa mai kyau. Kau da kai ta yi, yana ɓata rai, tana ɓata rai don ba ta son takura. Ina yini hajiya, sani da hutawa. Lafiya, ta faɗa tana ƙara kau da kai. Kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, tun da na hangoki ina son ne miki magana. Amma kin mun kwarjini na kasa, sai yanzu da ƙyar na shahada na taho. Dan na faɗa miki abin da ke cikin zuciyata. Gaskiya tun da nake ban taɓa ganin mace na ta burge ni ba sama da ke. Na yi yawon wurare da dama amma ban taɓa cin karo da mace na ta sace zuciyata kai tsaye ba in ba ke ba. Fatan ba za a watsa min ƙasa a ida ba, za a amshe na hannu biyu. Araji ce kamar ta shaƙe shi dan haushi. Ta ce ɗan naci a zuciyarta, amma a fili cewa ta kai haƙuri, ni ba na soyayya. A gida an hana ni. Sai ki fara a kaina, na tabbatar zan sanya ki farin ciki. Baki ta cikin ranta ta ce maye. Nan ya ce mata magana da magiya ke banza, ta ƙyale shi. Suna haka Aisha ta dawo ita kaɗai. Alamun saurayin nata ya tafi. Tana ganin tare ta miƙe ta ce, Anta Aisha, mu tafi. Kallon Aisha saurayin ya ce, anti mai na yi ne? Murmushi Aisha ce mai ta ce, lafiya kalau, barka da hutawa. Yauwa anti, gara ma da Allah ya kawo min ke, na san zaki taimaka min. Ki shawo min kanta. Tun ɗazu nake nan amma an ƙi a bani dama. Gimbiyar Shahadi ga alama akwai mulki. Dariya Aisha ce ta ce, kar ka damu, insha Allah zan mata magana. Haka take. Kai amma na gode anti mu. Da kin min taimako, amma ya sunan gimbiyar tawa? Sunanta Hajara, ana ce mata Aira. Kai amma sunan yayi mun. Ni kuma sunana Abubakar Yusuf Madugu. Ɗan Sokoto ne, na zo bikin abokina ne, ni bako ne a garin nan. A babban suna, suna abbanmu ne, cewar Aisha. Ki ce ina da manyan yaya. To yanzu antiya za a yi, na ga kamar sauri kuke za ku wuce. Ko za ki taimaka min da lambar ta? Wala ba ta da waya yanzu kam. To dan Allah ko za ki taimaka min da taki sai mu yi magana. Ba matsala, Aisha ta fara tare da karanto mai lambar ta. Rafar yan 500 ya je musu, Aisha ta ki amsa. Da ƙyar ya samu ta amsa tare da mishi godiya ya wuce. Aira ko duk haushi ya ishe ta, sai ta ji ma mutumin duk ya bata haushi. Ga haushin anta Aisha da ya ishe ta. A mota Aira ta kalla Aisha ta ce, anti, wannan wanda ya zo wajen ki da zuwa ni ne shi? Baby Abdulkarim kenan. Saurayina ne ni, saurayina ne kuma mijin aure na insha Allah. Ta faɗa tana murmushi. Waro ido Aira ta cike da mamaki ta ce, anti, ya shar kuka haɗu ke da kika tafi karatu? Kuma na san kafin ki tafi abu baya barin kowa zance. Dariya Aisha ce ta ce, Aira kenan. Ke dai kawai Aisha ne, amma ni tun ina SS3 nake soyayya ta ɓoye. Kawai da ina nuna abba ne. Kawai dai ina nuna abba ne ba haka ba, amma soyayya ta nake. Ke yanzu fa kai ya waye, akan me za a ce yan mata gandama gandama da mu a ce ba samari? Yaushe garin zai waye? Mai Abdullah airport muka haɗu da shi tun lokacin tafiya ta karatu na farko. Tun daga lokacin muke soyayya, ina son shi sosai. Shi ma haka yana ziyarta ta akai-akai. Mun shaku sosai don tun ba yanzu ba yake son mu yi aure, na ce ya yi haƙuri ya jira lokacin da na gama karatu. Ga shi yanzu kuma alhamdulillah, yanzu ma magana ce muka yi, na ce samu abu yanzu. Ba yanzu ba waccan maganar. Yanzu ba wannan magana, Sadiq ɗin yana da hankali wallahi sosai. Ga nutsuwa. Yanzu mu bar waccan magana. Wannan Sadiq ɗin yana da hankali sosai, ga nutsuwa. Ki nutsu ku yi soyayya sai na dinga haɗa ku, kin ji ƙanwata? Ba ki da matsala da ni, ba mai ji. Turo baki ya ce ta ce, ni gaskiya an ki bar zancen shi, ni bai mun ba. Ba ma wannan bakin san abba ya hana mu, ni kuma ba zan yi abin da ya hana ba gaskiya. Gwara na hakura na yi karatu na kawai yanda yake so. Galala Aisha ce tana kallon ta tana tuƙi ta ce, amma Allah ya raba ki da wayo. To maza ki yi sakaka irin na Anti Maryam. Ta biye doka Abba har ta gama karatu ba ta da saurayi. Abba ya haɗa ta da ɗan abokin shi. Duk da ba wani son shi sosai take ba, ta haƙura don ma yanzu suna son juna. Amma aikin gaba ta yi mata daɗi ba.
Bata auri wanda take so ba, to wallahi kika biye mai ke ma haka za ku yi. Ni dai ba ruwana tunda na gama, tunda na kama my Abdul ɗina. Ta bai baki yara sai ta ce, Anti yaya Arman fa, yaya Arman ma fa ya hana ni kula samari fa, kuma na yi mishi alkawari ba zan kula kowa ba. Galala Aisha ce tana kallon ta ta ce, ke amma sakariya ce Hajara, har wani Arman ne zai hana ki kula samari? To idan baki kula samari ba, uban wa zai aure ki? Ko shi Arman din ne zai aure ki? In ye ku ji min ikon Allah. Ara gabanta ne yayi wani irin mummunan faɗuwa jin kalmar Anta Aisha ta ƙarshe, ko shi Arman din ne zai aure ki. Sosai gabanta ya faɗi, ai sai yanzu ma ta tuna dan a yi aure fa ake soyayya. Shiru ta yi tana sake-sake ranta, tana jin Aisha na mata faɗa ce mata banza ta ƙyale ta har suka isa gida. Suna isa yara kai tsaye ɓangaren inna ta nufa don lokacin har an gama kiran magarba. Bayan ta yi sallah a falo zaune, a falo ta zauna tana lazumi kafin ta tashi inna ce ta shigo tana faɗa mata cewa, haba ni dai wallahi ana wahalar da ni. A ce dan kini bibi kamar Rahama gode gode da ita bata iya wankan jariri ba. Ko ma ta iya dan iskanci ba ta yi wa ɗanta wanka sai ni. To zan ga ranar da babu ni uban da zai dinga yi musu. Ai duk gani ne ya kawo hakan, malalata kawai. Tun daga zamanin mu aka daina haifo mutanen ƙwarai. Wai kamar Rahama da yan auren ƙauye ake yarta ma sai ta aurar da ya, amma tsabar iskanci sai an wahalar da ni. Ara na jin ta mata banza dan ba kowane faɗan yana take tankawa ba. Tsakiyar na ta da ta kalla Aira dan ta tsani tana faɗa ai mata banza. In ba ba ta haƙuri ba gwara ko tanka mata kai. Ke kuma yar gidan malalaciya daga gidan uban wa kike? Rabanki da nan tun azari ina kika je? Tsaki yara ta za tare da tashi ta bedroom ɗinta. Tana jin ina na cewa uwarki da uban kika yi wa tsaki ba ni ba fitsararriya mai ido a tsakarka. Murmushi kawai ta yi dan yau bayan faɗan ne da ita ba, shi yasa ba za ta biyo inna ba. Tana shiga ɗaki ta kulle dan yau ba ta jin ko abincin daren za ta iya ci saboda sun yi ciye-ciye a waje. Tana zuwa cire kayanta ta faɗa ban ɗaki ta wanka, tana fitowa ta sa kayan bacci. Ana kiran isha'i nan ta tada sallah sai da ta gama ta tayi ta ninke hijab, ta ɗauko ƙaramar wayarta da babbar ta baje kan gado. Ware idanuwa ta ganin miss call ɗin Arman rututu a ƙaramar wayarta. Cikin sauri ta danna mishi kira, sai da ta katse tukunna ya kira. Cikin sauri ta daga ta ce, hello ma yaya, ina yini? Ajiyar zuciya ta ji ya sauke daga ɓangaren shi ya ce, na yi ta kiran ki baki ɗauka ba, ina kika shige? Sorry yaya, wallahi ta Aisha ce ta zo shine na raka ta unguwa. Yaushe ta zo? Ɗazu. Da ina da ina kika je? Gidan gawata muka fara zuwa, daga can muka wuce waje don shakata, amma waje biyu muka je muka dawo. Ita Aisha ce daga dawowarta za ta ɗauka min ke ku tafi yawo? Me yasa da za ku tafi ki faɗa min ba kafin nan ma wani irin kaya kika fita da su? Sorry yaya, na manta ban faɗa maka ba. Ban sa matsatsin kaya ba, doguwar riga ce kuma a baje take. An Aisha ce ta siyo mana ni da ita, idan kana so ma sai na turo maka hotunan ka gani. Ba sai kin turo min ba, na yarda. Amma faɗa min gaskiya, akwai saurayin da ya ce yana son ki? Gabanta ne ya faɗi sai sannan ta tana da Sadiq. Cikin yarin ina ta ce yaya ba kowa. Ai da ke na tunanin ki idan kika min ƙarya ba zan gane ba. Baki saba ƙarya ba, don haka duk sanda kika yi ganewa nake. Ba ya faɗa min gaskiya. Kamar za ta kuka ta ce to yaya ba za ka yi faɗa ba? I ba zan yi ba. Gaskiya kawai nake son ki faɗa min. Ajiyar zuciya ta sauke ta bashi labarin haɗuwarsu da maganar su da Anta Aisha ba ta ɓoye mashi komai ba. Sosai ran shi ya mugun ɓaci. Cikin faɗa da masifa ya ce ita Aisha ce daga zuwan ta za ta fara koya miki biye-biyen samari? Ya dan Allah ka yi haƙuri. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Cutie ba ki mun komai ba, amma Aisha ta yi mugun bani mamaki. Ya zama dole gobe na shigo garin nan na ja mata wannan. Sannan duk sanda ya kira ta ta baki kika bashi nan baki kuka yi mu'amala ko soyayya, Allah ya isa ban yafe miki ba. Kin san dai muhimmancin Allah ya isa sare ko? Sosai ana ce mamakin kalaman Arman, wai Allah ya isa. Amma da yake ta san idan ran shi ya baci sai da lallami. Ta fi kowa iya zama da shi, shi yasa ta ce to yaya ba zan yi ba, goben da gaske zaka zo? Ta faɗa tana son soya magana. Eh cutie zan zo, amma kwana 2 zan yi na juya. Cike da murna ta ce amma na ji daɗi ma yaya. Allah ya kawo min kai lafiya. Amin my cutie ya faɗa tare da cewa sai da safe.
Ki yi bacci yanzu, na san kin gaji. Murmushi ce mai cike da so da ƙauna ta ce, ka yi mafarki mai daɗi, sai da safe. Tana kwanciya bacci ya awon gaba da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.